أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. الحمد لله الذي خلق الأنعام جزيلا وقبل من الشكر قليلا وفضلنا على كثير ممن خلق تبديلا. وصلى الله على نبينا محمد الذي لم يجعل له أديلا وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. وبعد، أحييكم بتحية الإسلامية المباركة العاطرة، وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya na ranar Talata a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na sabuwar anguwan Dumi Esloda, domin ci gaba da karatu a littafi da muke gabatarwa mai taken Aqidatu Ahli Sunna wal Jama'a. Littafi mai taken Aqidatu Ahli Sunna wal Jama'a, wanda wannan shine darasi na 9 insha Allahu ta'ala cikin ikon Allah. Muna fatan Ubangiji Allah Maɗaukakin Sarki ya yi riko da hannunmu kuma ya daidaita harshenmu, ya sa duk abubuwan da za mu faɗa ya zamto hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba. Kamar yadda muka saba insha Allahu ta'ala kan gabatar da karatun a bayan sallan asubahi. So insha Allahu za mu ɗaura daga inda muka tsaya. Mun gama da babi da ke magana akan aƙidun ahlus sunna wal jama'a, isharat da malam yayi. Za mu shiga sabon fasali ne wanda malam yayi ishara bayan ya gama magana akan aqidatuna, yace aqidar mu ahlus sunna da abubuwan da muka zaunu akai. Ya gama da wannan fasali din. To insha Allah ta'ala za mu shiga sabon fasali wanda yake bayani akan ci gaba da kuma abubuwan da ahlus sunna suke shimfiɗuwa a kansa na wato ainihin abin da ya shafi aƙidarsu da yadda suke gudanar da al'amuransu. Saboda shi aƙidan ahlus sunna wal jama'a aƙida ce da take buƙatan karatu da manhaji, kamar yadda muke faɗa a ko da yaushe. Mutum baya zama cikakken ahlus sunna kuma a daidai lokacin da yake ɗauke da jahilci. Dole lokacin da kake bukatan ka zamo cikakken ahlus sunna, to kana bukatan karatu ne. Karatu kake bukatan kai ya zama manhajin abin da yake kake tafiya a kansa manhaji ne wanda ilimi zai shiryar da kai ya nusantar da kai akan al'amari. In ba haka ba za ka je ka yi ta kwamacala. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya, kuma Allah ya daidaita mu akan tafarki wanda yake na ƙwarai. A shafi na 17 a bugun littafi irin wannan kenan wanda ke hannuna, malam ya ce faslun, fasali ne da zai yi magana dangane da matsaya da ahalus sunna suke da shi akan siffofin Allah da kuma yadda suka yi imani da siffofin Allah maɗaukakin sarki. Malam ya ce wa kullu ma zakarnahu, duk abin da muka ambata na aƙidun ahalus sunna wanda ka ji da ma wanda za ka ji a yanzu, min sifatin lahi ta'ala, na siffan Allah Maɗaukakin sarki, yana da hannu, yana ji, yana gani, kuma Allah Maɗaukakin sarki yana yarda da ɗan adam, yana fushi. Sannan Allah rayayye ne, Allah tsayayye ne. Ya ce tafsilan, wanda ka ji mun yi bayani a rarrabe, au ijmalan, ko wanda ka ji mun yi bayaninsa a ƙunshe, isbatan, ko wanda ka ji mun tabbatar cikin siffofin Allah, au nafiyan, ko muka kore cikin siffofin Allah, shine irin mutuwa. Allah maɗaukakin sarki rayayye ne baya mutuwa.
Yace fa innana fi dhalika ala kitabi rabbina. Yace to mu akan wannan duk wayannan abubuwan muna tafiya ne akan su cikin abin da muka gani a littafin Allah, a Alqur'ani. Lokacin da muka ce Allah rayayye ne, muna da nasi akan haka. Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Yace alif lam mim Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Yace wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Lokacin da muka ce Allah baya mantuwa, Allah na da ilimi amma ba ilimi irin na dan adam ba, to muna da nasi akan haka. Qala ilmuha inda rabbi fi kitab la yadhillu rabbi wala yansa wa ma kana rabbuka nasiya. Allah baya mantuwa. So duk abubuwan da kaji mun faɗa, malam ya ce to yana nan a cikin Qur'ani, idan ka bincika da ka samu. Wannan shine aqidar Ahlus sunna. Ahlus sunna ba sa shaci faɗi. Ahlus sunna ba sa runguman abu kawai su faɗa da ka. Ahlus sunna ba sa ganin abu ya kwanta a ransu su halatta shi, ba sa ganin abu bai kwanta a ransu ba su haramta, ba sa ganin cewa suna gaba da wani su kafirta shi. A'a, sai dai idan nassi ya kafarta shi, sai idan ya shiga cikin dawabi takfir, to a nan sai su kafarta shi da qawaid. Wa sunnati nabiyina, ya ce kuma idan ka duba cikin hadisai zaka samu mu'tamaduna, muna masu dogaro da wannan ne. Duk abin da kaga muna aikata shi to mun dogara ne da Qur'ani da hadisi. Wa ala ma sara alaihi salaful umma, kuma zaka ga muna tafiya ne akan abin da magabatan mu na ƙwarai suka rayu akai, sahabban Annabi Muhammad, tabi'ai, tabi'ut tabi'in, sannan wato ainihin waɗanda suka biyo bayan su da ya kamata. Wa a'immatul huda, da kuma jagorori shiryayyu, min ba'dihim, wanda suka biyo bayan salafus salih, sa'irun, amma ba kowa muke bi a cikin su ba sai wanda suka bi kan manhaji da tafarkin waɗannan salaf din yadda suka rayu. Kenan a cikin waɗanda suka gabata ba kowane tarkace ake bi ba, sai wanda ya wayi gari ya rayu akan irin abin da ɗaliban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sahabbai suka rayu akai, shine wanda ake bi. Kuma idan da yi istinbatul ahkam, ana dubawa yayi wa'ancan suka rayu akai ko ya suka yi istinbatin abu. Wannan kenan. Malam ya ce wa nara, ya ce ka ji ka gane, Ahlus sunna suna ganin wujubu ijra'i nususil kitabi was sunna, wajibi ne a tafi da ayoyi na Alƙur'ani mai girma da hadisai da suka zo fi zalika akan siffofin Allah, abin da Allah ya tabbatar wa kansa shi, abin da Allah ya kore wa kansa shi, ala zahiriha, akan zahirinta. Idan Allah ya ce yana da hannu, to za mu ce yana da hannu, yadullahi fawqa aydihim. Ba za mu zo mu ce ikon Allah ba ne, a'a, ai hannun Allah ne. Allah ya ce yana da fuska, yana da fuska. Wa yabqa wajhu rabbika zul jalali wal ikram. Za mu tafi da ayan yadda Allah ya ce yana da fuska, yana da fuska, ala zahiriha, akan zahirinta za mu ɗauka. Allah ya ce yana da saq, yawma yukshafu an saqin wa yud'auna ila sujudi fala yastati'un. Sai mu tabbatar wa Allah wannan. Allah ya ce yana ji yana gani, innani ma'akuma asma'u wa ara. Sai mu tabbatar wa Allah wannan. To saboda haka kenan ashe duk abin da ya tabbata Allah madaukakin sarki ya tabbatar wa kansa shi, muna tabbatar masa shi ala zahiriha, akan zahirin. Ba za mu kauce ba, ba za mu lankwasa ba, ba za mu kamanta ba, ba za mu sake shi ba, ba za mu canja shi ba. Haka Ahlus sunna suke. Wa hamliha ala haqiqatiha la'iqa, sai mu ɗauke ta akan asalin haƙiƙanta na asali, billahi azza wa jalla, mu dangana shi zuwa ga Allah madaukakin sarki. Sai mu ɗauka ba irin namu ba ne. Allah ya ce yana ji, to jin Allah ba irin namu ba ne ba. Yawa, jin Allah ba irin jin mu ba ne, amma Allah na ji. Ina fata an gane. So kar ka zo ka ce a'a, ai ikon Allah ne. La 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 la. Allah madaukakin sarki ya ce Yana sama. A amintum man fi sama'i an yakhsifa bikum al-ard fa idha hiya tamur? Am amintum man fi sama' an yursila alaykum hasiba fasata'lamuna kayfa nadhir. Sai ka zo ka ce a'a, ai Allah bai sama. In ka ce Allah na sama, to Allah ne yake ɗauke da saman ko kuma saman ne take ɗauke da Allah? Ba ruwanka. Allah na sama, Allah na sama, shikenan. Yawa, kuma sama ta fi dacewa da Allah, saboda Allah madaukakin sarki ke saukar da al'amura daga sama. Tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Inna anzalnahu fi lailatul qadar wama adraka ma lailatul qadar. Allah ya ce muna saukar da shi ne. Kenan abin da aka saukar da shi daga sama ya sauka, ba daga ƙasa ya hau ba. Da hawa yake sai Allah ya ce inna rafa'anahu. To saboda haka Allah madaukakin sarki na sama, ya ya zauna a sama, ya daidaita kan al'arshi, shi kenan iya ilimin mu kenan. Ya ya zauna a sama, ya yake kaza, sama take ɗauke da shi, shi yake ɗauke da sama, wannan ba ruwan mu. Mu dai mun san Allah na sama, Allah na sama. Wannan shine. To ka ji ka gane wannan shine aqidar mu. Duk abin da muka karanta shi muka tabbatar da shi a cikin Qur'ani, to muna barin sa a zahirin sa, sai dai idan manzon Allah ya mana bayanin ga yanda abin yake, to sai mu koma kan fahimtar na manzon Allah. To tunda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da Allah na sama, lokacin da aka zo ya tambayi wata baiwa, ya ce mata waye ni? Ta ce kai annabin Allah ne. Ya ce mata aina Allah, ina Allah yake? Ta ce Allahu ta'ala fi sama wa ilmuhu fi kulli makan. Allah madaukakin sarki na sama, iliminsa na ko ina. A take ce a atiqaha fa innaha mu'mina, yanta ta ita mu'mina ce. Wallahi inda Allah baya sama, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai shiru ba, zai yi gyara. To tunda manzon Allah ya tabbatar da haka har ya ce ya yanta ta, kaga ya tabbata mu'mina ce. So saboda haka Allah madaukakin sarki na sama, aqidan mu da Ahlus sunna shine Allah na sama, kuma ba ma juya wannan magana, muna barin magana ne yadda yake, yadda Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa yana sama, to haka muke tabbatarwa. Haka in muka ce Allah na sama, ba wai mu ne muka kirkira muka gaya maka ba, a'a, Allah da kansa ne ya tabbatar wa kansa haka. Mu kuma ba ma juya duk abin da ya tabbatar wa kansa, muna tabbatar da abin da ya tabbatar wa kansa da shi ne. Wannan kenan. To ka ji daga cikin aqidan mu, tsaya ka nutsu ka ji, idan ana magana akan siffofin Allah, ana magana akan sunayen Allah, ana magana akan abin da Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta da su, to bari ka ji yadda aqidan mu yake Ahlus sunna wal jama'a. Duk wanda ya biyo akasin bayan wannan, to mun yi hannun riga da shi, sai mu ce mu ba aqidar mu ba ne mu Ahlus sunna. Wa natabarra, mun barranta min tariqil muharrifina, akan aqidan masu juya yadda Allah ya siffanta kansa da shi, laha, akan duk wani siffa da suka gani. Alladhina sarrafuha ila ghairi ma arada Allah biha, mutanen da suke juya suke canja siffofin Allah su mayar da abin da Allah Maɗaukakin sarki ba shi yake nufi da shi ba, wa rasulihi, kuma suke juya abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba haka yake nufi ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce yana da hannu, barwa Allah hannunsa. Manzon Allah ya tabbatar da Allah yana da yatsu, Allah yana da yatsa, to barwa Allah Maɗaukakin sarki na da yatsa. Manzo Allah sallallahu ya ce kilta yadaihi yaminun, ya ce hannun Allah duka dama ne, Allah bai da hagu. To tabbatarwa Allah yana da hannu. In aka tambaye ka ya hannun yake, ba ruwanka. Laisa kamislihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah baya kama da kowa, wa huwa as-sami'u, shi mai ji ne, al-basiru mai gani ne. Ai yanzu ƙofar gidanka yana da hannu, da aka ce hannun ƙofa, hannun ƙofa irin hannunka ne? To haka hannun Allah Maɗaukakin sarki ba irin naka ba ne. Amma ya gwada cewa kofan bai da hannu? Ƙofa na da hannu, amma ba irin hannunka ba. To haka Allah Maɗaukakin sarki yana da hannu ba irin hannunka ba. Ya hannun Allah yake?
Ba mu sani ba sai mun je lahira, in mun shiga aljanna Allah ya gwada mana kansa ma gan shi. Shikenan imanin. Wannan ka'ida ce ta farko. Mun yi hannun riga wa duk wanda zai juya wani abu wanda Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar wa kansa shi, ya kawo nashi ya ce a'a bai dace da Allah ba, ga yadda ya kamata a yi. Ahlus sunna ba ma daidaito da kai akan wannan, kuma mun yi bara'a da kai. Kuma in ka juya wannan zai iya sa ka kasance a cikin wajen sunna. An ji wannan abu na farko kenan. Abu na biyu, mun yi hannun riga wa min tariqil mu'attilina, mun yi hannun riga akan masu sauyawa laha, masu sauya ko kuma su sake ko su ɓata wato ainihin siffofin Allah Maɗaukakin sarki, su ce ana kamanta shi da mutum. Allazina abtaluha min madluliha, wa'anda suka juya ta suka sake ta akan asalin abin da siffar take nuni. Alladhi aradahu Allah wa rasuluhu, cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya nufaci kansa da shi ko manzonsa ya kamanta yadda abin yake. To ba mu tare da su su ma. Kaji wannan? Wa'anda suka juya ba mu tare da su, wa'anda suka sake ba mu tare da su. Wa min tariqil galina, kuma sannan mun saba, mun yi hannun riga mu wa'anda suka ƙetare iyaka fiha a cikinta, cikin sifofin Allah. Alladhina hamaluha ala tamthil, wa'anda suka ɗauka suna kamanta yadda Allah yake. Aw takallafu limadlulatiha, ko suka ɗaura wa kansu sai sun siffanta yadda Allah yake. Ala takyif, su kawo shi su ce ga yadda yake, ga yadda Allah yake, ga yadda yake kaza. To mu ba mu tare da su Ahlus sunna. Shi yasa mu Ahlus sunna muna tsaka tsakiya ne. Khairul umuri awsatuha. Yawa. Wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan, Ahlus sunna kenan. Ba ma cikin waɗanda suke kamantawa, ba ma cikin masu juyawa, ba ma cikin masu sakewa. Mu muna cikin tsaka-tsakiya ne. Duk abin da Allah ya bayanin sa mun yarda da shi, wanda bai faɗa ba mun bar shi. Wannan shine aqidar mu. Saboda haka dole ne mutum yayi taka tsantsan, ba za ka zama cikakken Ahlus sunna ba sai ka tabbatar da wannan a cikin aqidarka. Allah ya sa mu dace. Wa na'lamu, mun sani, ilmal yaqin, mun sani ilimi mai yaqini, mun yi imani da shi, mun kudurce a cikin zuciyarmu. Annama jaa fi kitabillahi, duk abin da ya zo a cikin littafin Allah ta'ala maɗaukaki, aw sunnati nabiyihi sallallahu alaihi wa sallam, ko ya zo a cikin sunnan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, fa huwa haqqun, wallahi gaskiya ne. Wallahi a nan ne ake rigima da mu. Duk abin da ya zo a cikin littafin Allah Qur'ani, wallahi mun yarda da shi. Duk abin da ya zo a cikin sunnan manzon Allah, ko ya dace da tunaninmu ko bai dace da tunaninmu ba, wallahi gaskiya ne. Ko muna so ko ba ma so, in dai manzon Allah ya faɗa, wallahi za mu imani da shi. Kuma duk abin da manzon Allah ya faɗa wallahi gaskiya ne, kuma manzon Allah ba zai taɓa faɗan abin da yake ba na gaskiya ba. Shi yasa Qur'ani, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Allah ya ce masa ka ce wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidiqin wa akhrijni mukhraja sidiqin waj'alni min ladunka sultanan nasira. Yawa. To saboda haka duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, in dai manzon Allah ne ya faɗa, to abin gaskiya ne, kuma mu mun yarda da shi. Shi yasa muka ce yayin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bayani akan matsaya, kowane irin matsaya ne, mu mun yarda da wannan matsayan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an masa sihiri, aka zo aka yi masa ruqya, to mun yarda da wannan abun ya faru, gaskiya ne. Hadisi na Bukhari, hadisin sai Muslim, manzo Allah ya faɗi matsayin iyayensa, mahaifinsa, ya ce inna abi wa abaka fin nar. Wallahi mun yarda da shi tunda manzon Allah ya faɗa. Ba wai yana faranta mana rai ba ne mu faɗa abun, muna cikin kunci, amma tunda manzon Allah ya faɗa, wallahi tallahi mun yarda da shi, kuma mun yarda hadisi ne. Ba wani Ahlus sunna wanda ransa yake fari zai ji farin ciki a ce ga iyayen manzon Allah, ga yadda manzon Allah ya faɗi matsayinsu, cewa ya ce mahaifina da mahaifinka suna wuta.
To amma menene? Saboda manzon Allah shi ya faɗa, wallahi ba za mu karyata ba. Hadisi ne ingantacce. Amma baya faranta mana rai matsayar saboda matsayin annabin a wajenmu, amma dole mu karanta. Ko ba shi kaɗai ba ne, ga Annabi Ibrahim dan babansa. Hadisi ya tabbatar da cewa yalqa Ibrahimu azar yawmal qiyama, Annabi Ibrahim zai haɗu da babansa ran tashin alkiyama. Wa fi wajhihi qatratun wa gabara, zai ga a cikin a fuskansa akwai alaman kura da tashin hankali. Sai ya ce masa ala aqulu laka, ya ce masa ya abati, ya babana, ala aqulu laka la ta'sini, ashe ban gaya maka kar ka saba mun ba? Sai ya ce ai fal yawma la usiu laka, ayo ba dan saba maka ba. Sai Annabi Ibrahim ya daga hannu ya ce ya rabbi innaka wa'adtani, Allah ka mun alƙawari, la tukhzuni yawma yub'asun, ba da ka tozarta ne ba ran da ka tara mutanen duniya, ran da ka yi hisabi tsakanin mutane. Sai ce ya Allah, ina tozarcin da ya wuce yau a ce gani a aljanna mahaifina na wuta. Sai Allah ya ce wa Annabi Ibrahim inni haramtul jannata alal kafirin, ce na haramta aljanna ma duk wani kafiri. Sai ce to, sai Allah ya ɗauke baba Annabi Ibrahim, sai ce ya Ibrahim aina abuka, ina babanka? Ce Allah ka ɗauke shi. Sai ce to in unzur ila asfalika, dubi kasanka. Yana duba kasansa sai ya ga fa iza huwa bizi'ibin mutaladdihin, an ciro wata kura, kuran nan tana ihu, jikinta duk kashi, tana kuka. Sai Allah ya ce masa ya Ibrahim, ya kai Annabi Ibrahim, abuka haza, wannan shine babanka? Sai ya ce a'a, wannan ai kura ne. Sai Allah ya ce to ban maka saba maka alkawarin da na yi maka ba. Sai Allah ya sa ɗauki wannan kura a yi majajjawa da shi a jefa sha wutan jahannama. Wannan shine yadda baban Annabi Ibrahim Azara da ya kasance. Wannan labarin manzo Allah ne ya bayar, hadisi na a cikin Bukhari. Haka manzo Allah ya ba da labarin yadda babansa zai kasance, ya ce inna abi wa baka fin nari, a ina a Sahih Muslim. Wallahi mun yi imani da wannan. Ba muna so ba ne, dole ne abin haka yake. Duk abin da manzo Allah ya faɗa gaskiya ne. Idan duk duniya ba za su yarda da shi ba, wallahi mu da mu yarda da shi. Haka aqida mu yake. In dai ya faɗa, magana ya ƙare. Ka ji wannan? Har a yau akwai abin da ya faru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai ɗa da ya riƙa Zaid, wanda ake kiransa da suna Zaid ibn Muhammad ada. Sunansa Zaid ibn Haris. Tun yana yaro a gidan manzon Allah ya tashi, har ana ce masa ma dan manzon Allah ne. Yanzu suka samu saɓani da matarsa, sai ya saki matarsa. Da ya saki matarsa, ɗa ne fa wanda ya tashi tun na yaro ma wasu sun zata ɗan manzon Allah ne. Bayan ya saki matan sun rabu, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura auren manzon Allah da matan. Inda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a zaɓinsa ne da ya haƙura da auren Zainab, amma Allah Maɗaukakin sarki a sama ya ɗaura auren. Allah ya ce falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha, lokacin da Zaidu ya sake ta suka rabu, zawwajnaka, sai muka aura maka ita. Me Allah yake so ya raba Zaid ibn Haris domin mutane da yawa su fahimci ba dan Annabi Muhammad ba ne sallallahu alaihi wasallam. Bayan aya ta sauka, ud'uhum li abaihim huwa aqsaru inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fi din wa walikum fa laysa alaykum junahun fima akhta'tum bihi walakin ma ta'ammadat qulubukum wa kana Allahu ghafurur rahima. Manzon Allah wannan abun ya masa nauyi, haka ya karɓi auren. Kuma wallahi mu mun yadda wannan auren ya yiwu gaskiya ne, saboda manzon Allah an yi haka, kuma aya ta zo da haka. Ba wanda ya sai sauya. Ka duba Nana Aisha. Nana Aisha shari aka mata, ga ayan nan a cikin suratul Nur har ayo muna karantawa. Sai mu ce ba za mu karanta ba saboda an mata shari? Innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum sharrun lakum bal huwa khairun lakum likulli imri'in minhum maktasaba min al ism walladhi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. لولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم.
Sharri aka yi wa Nana Aisha akan cewa wai ta yi zina. Wallahi wannan abun yana cikin labarin da ni ba na son karanta shi saboda raina na ɓaci. To amma dole mu karanta, saboda me yasa? Gaskiya ne, haka abun ya faru ne. Ba wani ahalus sunna da in ka ji abun da yake da alaka da gidan manzon Allah ko iyalansa yake da kaikayi a kai, wallahi wanda idan ya zo karanta yake farin ciki, sai hankalinsa ya tashi in dai yana da imani. To amma me yasa? Gaskiya ne, dole mu tabbatar haka abun yake. Idan muka ce haka, za mu cire hukunce-hukunce a cikin addini, domin wai kada wani ya ji ransa ya ɓaci, ko kada wani ya ji ya yi mana dariya, ko kada kiristoci su ce addinin ku ga yadda yake. Ha, to dama muna addini dan wani ne? La, addinin mu addinin gaskiya ne. Yawa, addinin mu addinin gaskiya ne. Ba wani abin da za a zo a cire shi, babu shi. Yawa, babu shi. Idan ka je ka yanzu ka ce za ka cire yadda manzon Allah ya faɗi makoman iyayensa, to kuma ka sani za ka dawo wani kuma zai zo ya ce shi yanzu a cire masa labarin cewa an taɓa karya haƙorin manzon Allah, wannan cin mutunci ne wa annabi. Ba haka ba ne malam? Wani zai zo ya ce a'a, yaya za a ce ga abin da aka yi wa matan manzon Allah shi ma cire shi a cikin Alƙur'ani? To da haka za a ta cire cire har a wayi gari a za mu mene? Old Testament and New Testament. Kaga addini ya koma addinin mutane kenan, ba na wani ba, ba na Allah ba. To abin da mutane ba su harara kenan. Saboda haka mu a aqidan mu ya kamata ka sani duk abin da ka gani a cikin hadisi fa huwa haqqun, wallahi gaskiya ne, kuma mun yarda da shi. Ko ba za ka yarda da shi ba, in dukan ku ba za ku yi imani da shi ba, wallahi mu za mu yi imani da shi, kuma ba wanda ya isa ya sauke mu akai. In dai manzo Allah ya faɗa shi kenan. La yunaqidu ba'dahu ba'dan. Qur'ani baya sashin sa baya warware sashi, hadisi sashin sa baya warware sashi. Liqaulihi ta'ala, saboda faɗin manzon Allah, saboda faɗin Allah madaukakin sarki, afala yatadabbaruna alquran? Allah ya ce ba za su yi tadabburi su yi tunani akan alqur'ani ba. Walau kana min indi ghairillah, da a ce qur'anin nan ya zo daga wajen wani Allah ne, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da an samu saɓani saɓani mai yawa. Amma qur'anin kai tsaye daga wajen Allah madaukakin sarki yake, don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama haka Allah madaukakin sarki yake wahayi zuwa gare shi. Wali anna tanaquda, warwaran kai, fil akhbar, akan wato ainihin labari da aka bayar, yastalzimu takdhib ba'daha ba'dan, wannan shi yake lizimtar da ƙaryata sashi akan sashi. Qur'ani baya ƙaryata sashi. Duk abin da ya zo a Alqur'ani mai girma gaskiya ne, duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari gaskiya ne. Wa hadha mahalun fi khabari Allah ta'ala wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Wannan bai taɓa yiwa, impossible ka samu a cikin littafin Allah, Allah ya ba da labari ka zo ka samu labarin ba haka ba ne. Bai yiwa. Manzo Allah ba zai ba da labari ka zo ka samu labarin ba haka ba ne ba, bai yiwa. An gane? Kuma ya kamata mu sani, wa man idda'a, duk wanda ya ga ko yayi iddi'ai anna fi kitabillahi ta'ala, lalle a littafin Allah maɗaukaki, aw fi sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, ko a sunnan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, bainahuma tanaqudan, a tsakaninsu akwai warwaran kai, fa zalika lisu'i qasdihi, to wannan babu shakka ya zo ne sakamakon mummunar manufarsa, wa zaigi qalbihi, da kuma karkatan zuciyarsa. Falyatub ila Allah, ya tuba zuwa ga Allah, wal yanza an gayyihi, ya cire kunci da kuntata da kuma batan da yake tafiya akan ta a cikin zuciyarsa. Saboda haka Qur'ani, duk abin da ka gani a cikin Alqur'ani mai girma gaskiya ne, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata gaskiya ne, duk abin da ya zo daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaskiya ne. Idan duk duniya da su kin imani da shi, wallahi mu muna nan mun yi imani da abunmu, kuma ba wanda ya isa ya sauke mu akan fahimtar mu in dai manzon Allah ya faɗa. Wallahi ba ma yin addini dan mu faranta maka rai, kamar yadda ba ma faɗan abubuwan addinin mu da aƙidun mu domin mu kuntata maka. Duk abin da kaga mun faɗe shi, haka abin yake. Idan ka ji daɗi, to ba mun yi ne dan mu faranta maka rai ba, haka abin yake a wajen karatu. Idan ranka ya ɓaci, ba mun yi ne dan mu ɓata maka rai ba, a haka karatun yake.
Da haka sai ka karɓe shi a yadda ya so, a yadda ya zo. Wannan kenan. Malam ya ce wa man tawahhama tanaqud, duk wanda ya samu rudu, ya samu rudani, ya samu cakuɗeɗeniya a kwakwalwansa fi kitabillah, akan yana ganin cewa wai a cikin littafin Allah akwai warwaran kai, aw fi sunnati rasulihi sallallahu alaihi wa sallam, ko a sunnan manzon Allah, a hadisan annabi akwai warwaran kai, aw bainahuma, ko a tsakaninsu akwai warwaran kai, wannan na warware wancan. Fa zalika imma li qillati ilmihi, wannan na zuwa ne saboda ƙarancin ilimin sa. Kaga shi yasa in mai tatsi ne masu da'awan Qur'ani zalla kenan, jikokin madumar wa arni, jikokin madumar wa arni, shi yasa suke cikin rudani. Dibgaggu kenan, dib, kana jin dib, to dan mai tatsi ne kenan, dan da'awan Qur'ani zalla dib. Yawa. Aw qusuri fahamihi, ko kuma ya samu wato ainihin gajeren fahimta, bayi da ƙarfin fahimta da ilimi, to sai ya kasance haka. Ka san mutanen nan saboda tsabaragen kin Allah da kin manzon Allah, sai suka je suka yanko maganan Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum a yan kwanakin nan, yan da'awan Qur'ani zalla fa, yan mai tatsi ne, wai inda yake magana akan cewa kada ka kuskure ya kasance Qur'ani ba shine dai maka jagoranci a cikin rayuwarka ba, ya kuma tafi da al'amuranka ba. To wai yanzu dan mai tatsi ne, dan da'awan Qur'ani zalla, suna masussuka sun gaza, su dan gungu sun gaza, ba za su iya kare kansu ba, sun fara ɗauko sai su je su yanke maganar malaman sunna, su sa yaran su yanke sai a saka dan a jawo magoya baya. Tir, ba ku da abin da za ku kare kanku, kuna cikin wahami, kuna cikin wahami. To aqidan Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum Bauchi shine aqidarsa, ya yarda da Qur'ani da hadisi, kuma yana karanta hadisi yawa, kuma yana fassara ayan Qur'ani ne da mene, da hadisi. To saboda haka kai dan da awon Qur'ani zalla da kake kafa dalili, kai imani da irin abin da Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum ya imani da shi. Tunda yanzu ba ku da dalili, sai dai ku je ku fara yanko maganganun malaman Ahlus sunna kuna kafa dalili da shi. An ci ku da yaki, wala an ci ku da yaki. Malaman ku ba su da hujjojin da za su iya kare kansu, ba su da shi. Allah ya shiryar da mu. So saboda haka duk wanda kaga yake ganin cewa Qur'ani da hadisi wai suna warwaran kai, to wannan fa zalika imma li qillati ilmihi, hakan na zuwa ne saboda ƙarancin iliminsa, au qusuri fahamihi, ko kuma ƙarancin fahimtansa, au taqsirihi fit tadabbur, ko kuma ya samu gajarci wajen tunani akan ayoyin Alqur'ani mai girma da kuma me suke karantarwa. Falyabhas anil ilmi, to ya je nemi ilimi, ya je ya nemi ilimi. Wal yajtahid fi tadabbur, ya ƙara ƙoƙari wajen tunani akan ayoyin Allah, ya kuma zauna gaban malamai, hatta ya tabayyana lahul haqq, har gaskiya ta bayyana masa a fili. Amma Qur'ani baya dukan sashin sa, baya dukan sashi, kamar yadda ba a imani da wani sashi na Alqur'ani mai girma ajiye sashi. Yawa, wani al'adan Yahudawa ne, imani da wani ɓangare na Alqur'ani ko kuma imani da wani ɓangare na littafi, wani ɓangaren su ajiye shi. Yawa, afatu'minuna bi ba'd alkitab wa takfuruna bi ba'd, fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum illa khizyun fil hayati dunya. So da haka duk wanda zaka ga ya imani da wani sashi ya aje wani sashi, to ƙarshen sa a rayuwarsa shine kaskanci, kaskanci ne da ta same shi. Allah ya samu gani. Yace fa in lam yatabayyan lahu, idan gaskiya bai bayyana masa ba, falyakil al-amr ila alimihi. Idan ka je ka kai ta tunani akan ayan, ka ɗebo hadisai ka zo ka bincika baka gane ba, to falyakil al-amra ila alimihi, ya wakkala al'amarin, ya maida al'amarin zuwa ga malaminsa. Kai gaban malaminka ko ka kai gaban wani malami. Wal yakuffa an tawahhumihi, ya kame akan rudanin da ya shiga ciki da rudu. Wal yaqul kama yaqulu ar-rasikhuna fil ilm, duk abin da baka gane shi ba cikin ilimi, cikin karatu, to ka faɗa kamar yadda tabbatattu cikin malamai masu ilimi suka faɗa. Amanna bihi, mun yi imani da shi. Kullum min indi rabbina, duka daga wajen Ubangijinmu yake. Akwai abubuwan da Allah madaukakin sarki ya sa wa kwakwalwanka limitation, ala ba ka ya ganewa ba, to kai imani da shi ka bar shi. Dalika mablaghuhum min al-ilmi, iya nan ilimin ka ya tsaya.
Ka ci gaba da karatu, da ka yi istidraki wata rana, ko ka tambayi malamai na gaba da kai. Wal ya'lam, ya san, anna alkitaba was sunna, lalle Qur'ani da hadisi, la tanaqul fihima, sashin su baya warware sashi, wala bainahuma wala ikhtilaf, a tsakanin su kuma babu saɓani. Qur'ani baya sabawa hadisi, hadisi baya sabawa alqur'ani. Sai dai kawai idan mutum dama zuciyarsa akwai gilli, kamar dan mai tatsi ne, kamar dan da'awan Qur'ani zalla, to ba zai iya ganewa ba. Yawa, sannan dama asali ba gaskiya suke nema ba, kawai fada da Qur'anin suka fito su yi, fada da hadisin suka fito su yi, saboda an shayar da su mummunar guba ta fada da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To amma matuƙar kana neman gaskiya, matuƙar zuciyarka a buɗe yake, kuma kana so ka gane inda wato ainihin karatu ya dosa, to babu shakka zaka fahimci cewa lallai abin da yake akwai shine kai imani da waɗannan abubuwa kamar yadda suke tabbatattu wato ainihin a cikin Qur'ani da hadisi. Wannan kenan. Da haka wannan yana daga cikin aƙidar mu wanda yake tabbatacce a cikin musulunci, kuma wannan aƙida ce ta Ahlus sunna, kuma shine aƙidar musulunci. Malam ya ce faslun, fasali na gaba, fasali ne zai yi magana akan imanin Ahlus sunna dangane da mala'iku. Yace wa nu'minu bi mala'ikati llahi ta'ala, mun yi imani da mala'ikun Allah maɗaukaki, annahum ibadun mukramun, lalle su bayi ne wanda suke masu karamci. La yasbiqunahu bil qawli, ba sa gabatuwa da ba sa gabata wajen yin wani aiki, wajen yin wani magana gaba ga Allah madaukakin sarki. Wa hum bi amrihi ya'maluna, da umarnin Allah suke aiki. Su la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, ba sa saba wa Allah cikin umarnin da aka musu, duk abin da Allah ya musu umarni shi suke aikatawa. Khalaqahumullahu ta'ala, Allah madaukakin sarki shi ya halicce su da haske. Faqamu bi ibadati, suka tsaya domin yi masa bauta. Wanqadu li ta'atihi, su kuma suka sunkuya suka mika wuya wajen yin biyayya wa Allah. Su ba sa saban Allah, ba irin mu ba ne. La yastakbiruna an ibadatihi, ba sa yin girman kai wajen ibada wa Allah. Wala yastahsirun, kuma sannan bayan haka su ba sa wato ainihin gajiyawa. Yusabbihuna al-laila wan nahar la yafturun, suna yin tasbihi tsawon dare da kuma rana, la yafturuna, ba sa gajiyawa kuma ba sa yankewa. Hajabahumullahu anna, Allah madaukakin sarki ya sanya musu katanga tare da mu, fala narahum, ba ma kallon su, ba ma kallon mala'iku. Wa rubbama kashafahum li ba'di ibadihi, da yiwuwar hala Allah madaukakin sarki yakan iya yaye ma wasu bayinsa su gansu, kamar yadda wasu sahabban Annabi Muhammad sun ga mala'ika. Faqad ra'a annabiyya sallallahu alaihi wa sallam Jibril, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ga Jibril ala suratihi, akan surarsa. Lahu 600 jinahin, yana ɗauke da fukafukai guda 600. Qad saddal ufuq, ya rufe sama gaba ɗaya. Wata masala Jibril li Maryam basharan sawiyya, Jibril ya zo wa Nana Maryam akan siffan mutum wanda yake daidaitacce kyakkyawa. Fa khatabathu wa khatabaha, yayi magana da ita, tayi magana da shi, kamar da Jibril din ya zo wa sahabban Annabi Muhammad. Wa ata ila Annabi sallallahu alaihi wasallam wa indahu sahaba, kamar yadda Jibril alaihi salam ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tare da sahabbansa lokacin suna zaune, bi surati rajulin, akan suran wani mutum wanda la ya arifuhu, babu wanda ya san shi a cikin garin Madina, kamar yadda suka ba da labari. Wala yara alaihi atharu safar, sannan kuma babu wani alamar tafiya tattare da shi. Shadidu bayadi thiyab, ya zo ne da tufafi farisol. Shadidu sawadi sha'ar, ya zo ne gashinsa baki kirin. Fajalasa ila nabi sallallahu alaihi wasallam, ya zauna kusa da manzon Allah tsira da abincin Allah tabbata gare shi. Fa asnada rukubatayhi ila rukubatay nabi sallallahu alaihi wasallam, ya kusanto da gwiwarsa zuwa ga gwiwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda aka faihi ala faqidaihi, ya daura hannunsa akan cinyarsa. Wa khataba an-nabi sallallahu alaihi wasallam, yayi magana tare da manzon Allah tsira da abincin Allah tabbata gare shi. Wa khatabahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, manzon sallallahu yayi magana tare da shi. Wa akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ya ba da labari wa manzon Allah tsira da abincin Allah tabbata gare shi, ashabuhu, sahabbansa, annahu Jibril. Daga baya manzon Allah ya ba da labari akan cewa shi Jibril ne. Kaga wannan ya faru kenan, wasu daga cikin sahabban manzon Allah sun gan shi a siffan mutum.
To saboda haka wannan shine matsayin mu akan mala'ika. Wa nu'minu, mu Ahlus sunna mun yi imani da bi anna lil mala'ikata a'malan kallafu biha. Allah madaukakin sarki ya sanya mala'iku, ya ba su ayyuka, ya kasa musu aiki. Akwai aikin da ya wakilta su akai, ba wai dan ba zai iya ba, sai dai kawai dan hikima irin tasa. Faminhum Jibril, daga cikin su akwai Jibril, mala'ika Jibril almuwakkilu bil wahyi, shine wanda aka wakilta shi da wahayi, saukar da wahayi. Yanzu bihi min indillahi ala man yasha, yana saukar da wahayi daga wajen Allah, daga sama, akan wanda ya so a ƙasa. Min anbiya'ihi, cikin annabawa, wa rusulihi, da kuma manzanni. Aikin mala'ika Jibril shine saukar da wahayi. Na biyu, wa minhum Mika'il, daga ciki akwai Mika'il almuwakkil bil matar, shine wanda Allah ya wakilta shi akan tafi da ruwa, wan nabat, da kuma tsirrai. Shi yake juya su, yake kakkasa su yadda Allah madaukakin sarki ya umarce shi. Sunan sa wane? Mika'il, babun Kaila ba, Mika'il, mala'ika Mika'il. Na uku, wa minhum Israfil, akwai Israfil almuwakkilu bin nafhi fi suwar, shine wanda aka wakilta shi, shi zai busa ƙaho hina sa'iqa wan nushur, a lokacin da mutane za a so da'a wato ainihin kashe mu gaba ɗaya, wan nushur, da kuma lokacin da da'a mene da da'a sake busa domin mu tashi. Wa nufika fi suri fa sa'ika man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, summa nufika fihi ukhra fa idahum qiyamun yanzurun. Shine malaika Israfil, shike da nauyin mene? Busa ƙaho. Na huɗu, wa minhum malakul maut, akwai malakul maut almuwakkilu bi qabdil arwah inda al-maut, shine wanda yake karɓar rayukan mutane bayan sun mutu. Shike karɓar rayukan mutane bayan sun mutu. Wa minhum malakul jibal, akwai mala'ika wanda yake wato ainihin mala'ikan lura da duwar watsu, almuwakkilu biha, shi aka wakilta masa lura da duwar watsu. Wa minhum maliku khazinun nar, akwai wanda yake lura da wuta, shine wanda yake riƙe da kiyayen wuta, shi yake riƙe da wato ainihin wuta, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. To sannan kuma akwai wa minhum mala'ika, akwai mala'ika muwakkiluna bil ajinna wal arham, akwai mala'ikun da suke lura da jarirai fil arhami, a cikin me? A cikin mahaifa. To wayannan mala'ikun su ma suna nan suna aikin su. Wa akharuna muwakkiluna bi hifzi bani adam, akwai mala'ikun da Allah madaukakin sarki wakilta su su kiyaye dan adam, matukan ya kiyaye Allah madaukakin sarki. To wannan shine imanin mu dangane da mala'iku. Wa akharuna muwakkiluna bi kitabati a'malihim, akwai mala'ikun da Allah ya wakilta su suna rubuta ayyukanmu. Li kulli shakhsin malakani, kowane mutum ɗaya akwai mala'ika biyu tattare da shi. Allah ya ce anil yamini wa anil shimali qa'id, a dama ka da hagunka akwai mala'ika wanda yake tsayayye. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, ba wani lafazi da daka ambata shi illa ladayhi, face tare da kai akwai raqibun, akwai raqib alladhi yuraqibu amalan salihah, wanda yake kiyaye ayyukan ka da ƙwarai. Wa atid ya ataddu bi amali sayyi'a, wanda yake lura da mummunan ayyukan ka wanda ka aikata. Allah madaukakin sarki ya samu wani lafiya. To wayannan su ne kaɗan daga cikin ayyukan mala'iku wanda Ahlus sunna suka yi imani da shi, kuma suka wato ainihin zaune a kai, kuma suka yadda akan cewa duk wani mala'ika haka Allah Maɗaukakin sarki wakilta shi da irin wayannan ayyuka. Malam ya ce wa akharun, akwai daga cikin mala'iku muwakkiluna bi su'alil mayyit, wayanda aka wakilta su akan su su tambayi mutum bayan ya mutu, ba da lintihai, bayan mutum ya mutu, min taslimihi ila mathwahu, an ji an bisna shi a makwancinsa. Ya atihi malakani, mala'iku biyu za su zo, yas'alanihi, suna tambayarsa, an rabbihi, akan ubangijinsa, wa dinihi, da addininsa, wa nabihi, da kuma annabinsa. Wayannan mala'iku suna nan.
Allah ya ce yusabbitu Allahu alladhina amanu bil qawli thabit fil hayati dunya fil akhirah. Allah shi ke tabbatar da masu imani cikin maganganunsu a rayuwarsu na duniya da lahira da kuma lahira. Wa yudillu Allahu zalimin, Allah ke batar da azzalumai. Wa yaf'alu Allahu ma yasha, Allah shi ke aikata abin da ya so. To wannan su ne mala'iku. Wa minhumul mala'ika, daga ciki akwai mala'iku almuwakkiluna bi ahli aljanna, wanda Allah ya wakilta su akan yan aljanna. Allah ya ce wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli bab, mala'iku suna shiga kansu ta kowace ƙofa. Salamun alaikum, suna cewa aminci akan ku, bima sabartum, sakamakon hakurinku. Fa ni'ma uqubad dar, ma dallada makoma da gida irin wannan, ita ce gidan aljanna. So saboda haka akwai mala'iku waɗanda suke zuwa kawai suna mana tahiyya idan mun shiga aljanna. Allah ya ba mu aljanna. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa nas'aluka minan nar. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa nas'aluka minan nar. Allahumma inna nas'aluka aljannata wa nastajiruka minan nar. Allah ka ba mu aljanna. Malam ya ce wa qad akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah sallallahu alaihi ya ba da labari annal baital ma'mur fi sama, akwai baitul ma'mur wanda take saitin Ka'aba a sama ta duniya, yadkhuluhu, a kowane rana mala'iku suna shiga ciki. Wa fi riwayatin yusalli fihi, wata riwaya ta zo da mala'iku suna sallah a cikin sa kulla yawmin, kowane rana, 70,000 malikan, mala'iku guda 70,000 suna shiga. Summa la ya'uduna ilaihi akhar ma alaihim, sannan ba za su sake dawowa ba har ƙarshen duniya. Kowane rana mala'iku 70,000 ne suke shiga su fita. Kaga kenan mala'iku suna da yawan gaske wanda sun fi mu yawa. To saboda haka wannan shine imanin mu Ahlus sunna dangane da me? Da mala'iku. Mala'iku ba ƴaƴan Allah ba ne ba, ba kuma Allah ya halicce su ba ne ba su aiki dan ba zai iya ba ko kuma dan ya gajiya ba. A'a, Allah madaukakin sarki ya wakilta su akan al'amura ne domin hikima irin tashi, ba idan ba zai iya ba. To wannan shine aqidar mu Ahlus sunna dangane da mala'iku, kuma dole ne duk wani Ahlus sunna ya kudurce wannan ya kuma yi imani da shi. Allah madaukakin sarki ya samu wanye lafiya. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya ƙara tabbatar da mu akan aqida wanda yake na ƙwarai, ya gwada mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon bi, ya gwada mana ƙarya ƙarya ne ba mu ikon kaurace mata. Insha Allah ta'ala kuma a nan za mu tsaya, wannan shine ƙarshen babi din. In muka zo za mu tashi faslun wa nu'minu bi anna Allah ta'ala anzala ala rusulihi kutuban. In muka zo za mu karanta fasalin da ke magana akan cewa Ahlus sunna sun yi imani da Allah ya saukar da littattafai wa annabawa, kuma dukkan littafin da Allah ya saukar Ahlus sunna sun yi imani da shi. Amma ba su yi imani da littafin da Bulus ya zo da shi ba. Duk littafin da mala'ika da annabi ya zo da shi mun yi imani da shi, amma ba mu yi imani da Bible ba. Me yasa? Saboda Bulus ne ya zo da shi. Bulus ya canja Bible, ya canja Injila, sunanta ba Bible ba ne, sunanta Injila. To ya canja ta. Yawa. So saboda haka shi yasa ba mu yi imani da abun ba. Allah ya samu wanye lafiya, Allah kuma ya datar da mu. In mun zo insha Allah ta'ala za mu yi magana akan wannan, kuma za mu yi bayani akan ta ya aka samu sauyi akan Injila, Bulus ya aka yi ya sauya wa mutane addinin su akan addinin Kiristanci. Allah ya samu wanye lafiya. Na'am, ina ga sai mu dakata kan insha Allah ta'ala. Akwai mai tambaya? Na'am. To idan babu insha Allah sai mu yi addu'a. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal-afafa wal ghina. Allahumma inna nas'aluka 'ishatan haniyya wa mitatan sawiyya wa maradan ghayra mukhzin wa la fadih. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم نور قلوبنا بنور الإيمان وأعذنا من شر نفوسنا والشيطان ووفقنا لطاعتك وجنبنا الإسيان واغفر لنا ولوالدنا والولدان. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الجنة وما تقرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما تقرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجيرك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجيرك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونستجيرك من النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Okay, akwai sanarwa da nake so za mu yi dangane da mutanen da suke cikin wannan anguwa akan daura lesson da muka buɗe wa ɗalibai na makarantar boko waɗanda suke karatu a makarantar boko wanda aka yi hutu yanzu.
Mun yi dubi zuwa ga wannan dama da idan aka yi hutu a makarantun boko, da yawa daga cikin yaran wasu islamiyyun akan yi hutu, sai yaran su wayi gari suna yawo a tsakanin waje su ebo wasu ɗabi'u wanda suke na daban, ko ka gansu a bakin ruwa har yaro ya je ma garin wanka ya shiga ruwa, Allah ya karɓi rayuwarsa sanadin wannan. So saboda haka muka yi amfani da wannan dama na buɗe karatu na daura lesson wanda za a yi wa yara. Daga ranar Litinin za a fara, ranar 16 ga watan 1 na wannan wata da muke ciki, watan 12, mu kuma karkare a ranar 1 ga watan Januwari. Kenan muna da kwana 15 da yi karatu wa yara. Kowanne yaro daga cikin yara, ko da yaro baya makaranta mu, idan ana da bukatan a kawo shi, za a iya kawo shi. So an bar registration din yaran, za a sa su ne su yi haddan hadisai da karatun Alkur'ani da kuma English lesson and writing da za a yi musu. So saboda haka duk wanda yake so zai kawo ɗansa, yana iya zuwa farfajiyar makarantar mu na Aljamil International Academy sai ya kawo yaron. Amma akan yi rijista wa yaron ne akan ₦500 a tsawon kwanaki 15 ɗin nan. So insha Allah ta'ala za mu fara a ranar Monday mai zuwa, wannan Monday din, in Allah ya yarda. So duk wanda yake da buƙatar zai kawo yaronsa, insha Allah ta'ala sai ya yi ƙoƙari ya je ya rijista wa yaron. A ranar Litinin insha Allah za a fara karatu. Za su yi haddan hadisai da kuma karatun aqida da karatun Alkur'ani, sai kuma lesson da da musu na Turanci, na English language, insha Allah ta'ala. Wannan kenan. So kuma karatun zai dinga farawa ne daga ƙarfe 8:30, ba za su tashi ba sai ƙarfe 1 lokacin sallan azahar. Maimakon mu ba su su yi ta yawo a tsakanin waje su koyi wasu ɗabi'u, to gwanda mu riƙe su a makaranta a koya musu aƙida da kuma karatun hadisi insha Allah ta'ala. So saboda haka duk wanda yake da ragaba, yake da dama, insha Allah ta'ala yana iya kawo yaransa in Allah ya yarda a cikin makaranta din. Ranar Litinin insha Allah ta'ala za a fara. Allah ya mana jagaba, Ubangiji Allah madaukakin sarki ya samu dace. Kuma kamar yadda muka faɗa, ƙofa abu da take da ɗaliban makarantar mu da wanda ba na makarantar mu ba, duka mutum zai iya kawo yaro idan yana da sha'awa. Allah ya samu wanye lafiya. So wannan shine insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na'am. Amin.